A watan Yunin shekara ta 2021 dai ne gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad ya dakatar da sarkin Zamfaran Zurmi Alhaji Abubakar Atiku da takwaransa na Ɗan Sadau Alhaji Hussaini Umar bisa zargin su da hannu a cikin lamarin matsalar tsaron jihar nan. Bisa hakan dai ne gwamnatin jihar Zamfara ta kafa wani kwamiti na musamman nan take wanda zai gudanar da bincike dangane da waɗannan zarge-zarge da ake yi ga sarakunan biyu. Bayan ɗaukar kimanin watanni 10, kwamitin na gudanar da bincikensa a ƙarƙashin jagorancin tsohon mataimakin sifetan 'yan sanda na ƙasa kuma kwamishinan tsaro na jihar Zamfara, ya dai gabatar da rahotonsa zuwa ga gwamnati, duk da dai cewar a yayin gabatar da rahoton bai ba da wani bayani dangane da abin da 'yan kwamitin suka gano ba, sai da ya yi godiya ga gwamnatin jihar Zamfara bisa wannan nauyi da ta ɗora masu na aiwatar da wannan muhimmin aiki.
To, cikin ikon Allah, yau dai duka kwamitocin nan guda biyu, da wanda ya bincike wajen ɓangaren Zurmi da wanda ya bincike Ɗan Sadau, duka sun kammala rahotonsu kuma sun miƙa ma gwamnati. Sai mun yi godiya ga Allah, kuma muna yaba mutane waɗanda suka zo ba da shaidu da irin kayayyaki da muka sassamo da bayanai da muka tattaro.
Mataimakin gwamnan jihar Zamfara Sanata Hassan Muhammad, wanda shine ya karɓi rahoton 'yan kwamitin, ya yaba masu bisa aiwatar da wannan jajirtaccen aiki, inda kuma ya ba da tabbacin cewar gwamnati za ta yi aiki da dukkan shawarwarin da 'yan kwamitin suka gabatar.
Muna son mu da wannan dama mai godiya ga wannan kwamitota guda biyu. Gwamnati na godiya gare ku. Bi ta'ala za mu aiwatar da dukkan shawarwari da wannan kwamiti suka kawo domin gaskiya ta yi aikinta.
Haka zalika ya ƙara ba da tabbacin cewar gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba da duk wani wanda aka kama yana da hannu a cikin matsalolin tsaron jihar nan, za ta hukunta shi kamar yadda doka ta tanada. Bello Sani Maradun,